بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatunmu na Bulugul Maram na babban malami Ibn Hajar alaihi rahmatullah a wannan rana ta Laraba, dare na Alhamis, wanda ya daidai da 24 da watan 10 shekara ta 1445, wanda ya muwafaƙa da 1 da watan 5 shekara ta 2024. A wannan majalisi namu na Bulugul Maram, darasi na 55 a cikin wannan littafi, zama na 94 a wannan masallaci. Kuma muna nan a kitabun nikah, inda za mu tashi babi na uku, babu sadaq, hadisi na 1057 a tawa nusha. Haka ne? Babu sadaq, babi na sadaki. Sadaki yana da sunaye daban-daban, ana kiransa nihla, ana kiransa farida da kuma sauran sunayen da yake da shi a harshe na musulunci. Sadaki shine abun da yake wajibi akan namiji ya ba da shi ga mace kandan a yi aure, kuma ana iya aure akan bashi. Daga baya mutum sai ya bai wa mace wannan sadakin ta wanda aka san ko nawa ne, in kun ba ambace shi ba za ya bata abun da ake ce ma sadaqul misil, sadaki na irin wannan macen. Kuma za mu ga abun da ya kamata a ba da da kuma yanayinsa. An Anas radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu a'taqa Safiyata wa ja'ala itqaha sadaqaha, muttafaqun alaihi. Daga Anas da Allah tabbata a gare sa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya intar da Safiya kuma ya sanya wannan intar wata ita ce matsayin sadakinta. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Malamai mafi yawancin sun tafi akan cewa ƙarƙashin wannan hadisi ana lura da mutum ya intar da mace idan tana baiwa, idan ya sa mata cewa intarwar da ya mata shine sadakinta, to ya zamanto sadakinta. Amma idan bai sanya haka ba, dan ya intar da ita bai nuna wannan sadaki ne na aurenta. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya intarwarta a matsayin sadakinta, to dan haka wannan sharadin ya tabbata. Mun san da lokacin da ke da kwai bayu, mutum zai iya ɗaukar baiwa ta aiku da shi a matsayin shi na mai gidanta, sunan ɗiyanta ummul walad duk gaba ɗayansu. Amma kuma idan ya intar da ita ko kuma idan ya aure ta bayan ta intu, kaga mata ce a matsayin mata, ɗiyanta ɗiya ne a matsayin ɗiya, babu zancen ummul walad a wannan mas'ala. Ita ummul walad ɗiyanta kuma duka ɗiyan mai gidanta ne, amma idan ta zamanto ɗiya aka aure ta, wannan babu matsala ko guda. To manzo Allah ya sanya intarwa wannan Safiya a matsayin sadakinta da aka yi. Wa an Abi Salmata ibn Abdurrahman radiyallahu anhu annahu qala sa'altu Aisha zawjan Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na tambaya Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kama kana sadaqu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wai nawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake badawa a matsayin sadaki wa matansa? Qalat, sai tace kana sadaquhu li azwajihi isnatai asharata uqiyatan wa nashan, ya kasance manzo Allah yana ba da uqiya guda 12 da rabi. Qalat, Aisha take cewa hal tadari man nashu, ka sani ake ce ma annash? Qala, ya ce qultu na, nace ban sani ba. Qala, tace nisfu uqiya, uqiya rabin ta kenan, uqiya guda 12 da rabi, annashi shine rabin uqiya. Fa zalika 500 dirhaman, shine a samu dirhami guda 500. Fa haza sadaqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li azwajihi, wannan shine sadakin da manzo Allah yake badawa ga sashen matansa. Kenan nan ba duka ba. Mun ga Safiya intar da ita ne ya tsaye a matsayin sadakinta, ita ma Nana Khadija bai zamanto wannan shine sadakinta da sauransu. Kenan mafi yawan matan manzala haka yake badawa a matsayin sadakin su. Idan an ce dirhami 500, zaka kuɗi ne masu ɗan karen yawa. Dirhami ɗaya yana kai wajen dinari, mun san shine na zinariya, to dirhami na azurfa to yana kai ɗagudansa yana iya kai jaka 50 haka. To jaka 50 gida 500, ina ƴan mat suna ɗan yawa ko? Jaka 50 gida 500. A? A, 5 miliyan ko? 2 miliyan 500 mil ko? To, kuɗin dai suna da yawa. To kaga wannan shine sadakin mafi yawan abin da manzala yake badawa ga matansa. Wani bin Abbasin qala lamma tazawwaja Aliyu Fatimata, yayin da sayyidina Ali ya auri na Fatima, qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi, Atiha shay'an, ka bata wani abu a matsayin sadaki. Qala, sai ce, ma indi shay'un, ni bana da komi ya ma'aikin Allah. Qala, sai manzo Allah ce, to fa aina dir'uka khutumiyya, ina sulkenka wannan ɗan ƙasar Khatmiya wanda kake tafiya yaƙi da shi? Mun san sulken yaƙi ko? Riga wanda ake sawa in za a tafiya yaƙi, riga ƙare haka. To mazala ce ka bata shi mana. Rawahu Abu Dawud da wannan Sa'i wa Sa'u al-Hakim. Wannan hadisi ya inganta. Nana Fatima sadakinta da Sayyidina Ali shine rigarsa sulken yaƙi. Wannan yake duk abin da yake da daraja, duk abin da yake iya zama kuɗi, ana iya ba da su a matsayin sadaki, kamar yadda za mu gani gaba. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ayyuma mar'atin nakahat ala sadaqin, duk wata mata wadda aka yi aurenta akan wani sadaki, au hiba'in, ko kuma aka ma danganta kyauta, au idatin, ko aka yi alƙawalin za a bata wani abu qabla ismatin nikahi, kan da a ƙulla aure, fa huwa laha, wannan abun nata ne. Duk mace wadda aka baiwa wani sadaki, nan sadaki ana nuna cewa wata kyauta da za ka ma mace, mace kan dan ka aure ta za ka yi mata kyauta saboda ka gyara hanya, ya kasance hanyar nan taka share ne take, har da ka fito ka aure ta ba za ka samu waɗansu matsaltsali ba. Au hiba'in, ko kuma abun da za ka ba danginta, akwai wani wanta da kake so ya ɗan share ma hanya, ko babanta ka ɗan gyara da su, ko kuma ƴan uwanta kana musu ƴar kyauta kyauta, ko kuma idatin, wani alƙawalin cewa zan ba wani daga cikin dangin ki kaza, ko kuma ke ma zan ba ki kaza. Zaka ce qabla ismatin nikah, kan da a kulla aure, fa huwa laha, wannan abun nata na. Ko dangin ta ka ba a matsayin wannan abun nata na, saboda ba dan ta ba da ba za samu ba. Kaga kenan ƴan kuɗin da mutum yake zawa ya dan ba yara haka, tana iya da ta dawo ta karɓe ta ce ka ina wani. Kaga hadisi ya tabbatar mata cewa nata na. Ko wani wanta ko kananta aka ma wata kyauta kan da a yi aure, to tana iya dawowa ta ce a bata kayanta, dan ta aka bashi, to tana iya dawowa ta amshi kan dan a ƙulla aure. Wa ma kana ba da ismatin nika, duk abun da aka ba mace ko kuma aka yi ma wasu dangin ta kyauta bayan an ƙulla aure, bayan ka aure ta, fa huwa liman utiyahu, yana ga wanda aka ba, ya zama nasa, yanzu ba zancen nata ne ba. Wa haqqu ma ukrima ar-rajulu alaihi ibnatuhu aw uktuhu, mafi dai karamci shine mutum ya ma diyarsa ko ƴar uwarsa kyautar wannan abun. Kenan shi ma yana iya ma ɗiyarsa kyauta ko kuma ya ma ƴar uwarsa kyauta, babu laifi. To wannan hadisi yana tabbatar da kyauta da za a iya ma waɗanda za a iya aure ko kuma ake tunanin a aura. Ƙarƙashin wannan hadisi Imam San'ani ya hikaito ababe daban-daban, musamman waɗanda suke kyauta kan da a yi aure. Shin za ka iya dawowa ka amshe in ba a baka wannan yariya ba, ko kuma ka dawo ka amshe wani abu gare ta in baka aure ta ba, ko ba za ka dawo ba? Ya yi ƙoƙarin tattauna wannan mas'ala na ganin cewa duk abin da yake da balar na kuɗi kuma ba zai iya lalacewa ba, to in dai baka samu wannan yarinya ba za ka iya dawowa ka amshe. Ga misali, ka bata wani kare, kuma sai aka yi rashin sa'a baka shigo ba cikin wanda suka samu nasara, sai wani ya haye ka ya aure ta, to za ka iya dawo ka ce karen nan da ne na ba na amshi kayana, saboda yana nan bai lalace. Amma duk abin da ya halake ko na ci na an canye ko kuma ta saida, to wannan kuma ka tashi banza. Amma duk abin da yana nan, kana tana wata salula ta ga sai mata iPhone, yanzu iPhone kwan me ake, ina yan bariki biyu za ake ko kwan biyan, to sai ka sai mata wannan, to kuma sai baka aure ta, Malam Hussein, to za ka iya taya ka kai dubara ka ce ta ka a sa mata control shock, daga nan kai gaba da ita.
Misali a ce Kuma ta yi dabara ta ce a cikin
Eh. To kuma nan na magana take, za kai ma in ka abun gashi ya kamata ka lura ka ga ne za a yi. Amma kuma wannan ana nuna kamar akwai hanya ta amsowa. Eh, amma don mutum ya bari da matsayin karamci ya yahe, wannan kuma ruwansa. Kenan wannan
Ko wasu mazaje da suke wani abu wanda san ko sun kyauta ko rashin kyauta.
Eh.
Lokacin da duk mutum yake neman auren Ko wanda ba taɓa aure ba ko wanda sai zama duk abin da yake yana Abin da yake yana Ko da an yi auren ba bisa kaddarawa an yi auren an tare da ɗan lokaci kaɗan auren ya lalace, kuma sai ya ce duk abin da, ko kuma misali ta ce ba ta so ne bayan an yi.
Mace. Yana rubuta. Eh. Eh.
Sai ya ce duk abin da aka yi ya ba su a ba su.
A'a, wannan ba zai yiwu ba, musamman ma in ya bata ne baya an ƙulla aure har an tare, ba zai dawo ba ya ce ya amshi.
Wani hatta da silifas sai ya ce.
Hatta da takalma, to kaga wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda bai kyauta ba ko kaɗan.
Abinda dai ake nema a samu shine kan da a yi aure, bayan kuma an yi aure har mallakar sadaki ai ta yi ko, to kaga wannan zancen ba za a dawo akan shi ba. Wa an Alqamata an ibn Mas'udin, mun gane ko kenan wannan yana nuna ana iya mace kyauta kan da a aure ta saboda ka samu zama da kyau. Aka ce tahadu tahabu, mun karanta, ku riƙa ba da kyauta saboda ku samu a soku ko kuma soyayya ku ta ƙara zama a cikin zukatan waɗanda kuka ma. Daga Alkama daga Abdullah bin Mas'ud annahu su'ila an rajulin tazawwaja imra'atan, cewa wani mutum ya aure wata mace, wa lam yafarid laha sadaqan, bai gaya mata sadakin da zai bata ba. An yi aure akan ba a gayi sadaki ba, shine ake ce mana nikahu tafawid. Wa lam yadkhul biha, kuma bai yi kwana aure da wannan ba, hatta mata kawai sai mutum ya mutu. Faqala ibn Mas'ud laha mislu sadaqi nisa'iha, tana da sadaki irin na kwatankwacin wadda ake ba wannan macen. A duba a ga tsararta nawa ake ba su sadaki, to tana da irin wannan. La wakasa, ba za a rage ba, wala shatata, kuma ba za a ƙara ba. Wa alaiha idda, kuma za ta mu wannan mutumin idda, wala hal mirasu, kuma tana cikin magada. Faqala Ma'aqilu ibn Sinan al-Ashja'i, wannan mutumin sai ya tashi, faqala sai ya ce qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi Barwa'a binti Washiqin imra'atan minna misla ma qadaita. Aiko manzo Allah yayi irin wannan hukuncin da kai da wata mace ta kabilan mu. Fa faraha biha ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ya farin ciki akan wannan magana da aka yi. Rawahu Ahmad wal arba wa sahu at-Tirmidhi wa jama'a. Wannan hadisi shi kuma yana nuna muna yadda za a yi mace ta ci sadakinta. Mace tana cin sadakin tana abu na farko ta hanyar a yi kwana aure da ita, ta canye sadaki gaba ɗaya. In jika nawa ka bata sadaki, 500 ko miliyan 1, da an yi kwana aure da ita rana ɗaya, to ta saye sadaki. In an ɗama maka aure da ita, kan dan a kai ta gidanka, kai kwana aure da ita, ta canye sadakinta saboda matarka ta. In an ɗama aure, mun gane ko? Duk ɗan ɗan da aka samu baya an ɗaura aure da mace da namiji, to ɗiyansu na kuma ɗiyan halal. Tabi'a ce tamu sai an kai mace, mun gane ko? Da dai an ɗama maka aure, ba an kai kuɗi ba, kai kuɗi ba shi yake nuna ɗama aure ba a nan yankin da muke rayuwa. Da an kai kuɗi kuma akwai ɗama aure. In an ɗama aure lokacin nan macen ta zamanto taka, to duk abin da ya faru wannan lokaci ɗiyan ku na, kuma sadaki ma in ka take ta ta ce sadaki. Amma kuma kuskure ne wai tun ba a kai mace ba a gidanka kuma ka sadu da ita ka ce kuma ka fasa aure, a ɗauki sadaki duka a baka. In ta gai duka ta ce sadaki. Mun gane ko? Ɗaya kenan. Mace tana sayar sadaki saboda an yi kwana aure da ita bayan ɗama aure. Sannan mace tana ce sadaki bayan an ɗaura aure mutunan ya rasu. Da haka suka sanya ƙa'ida cewa almautu kadduhul, mutuwa to kamar an yi kwana aure ta. Ya mutu to kuma ba a yi kwana aure ba, to kuma kamar ai masharaɗin kwana aure na. Shikenan ta ce sadaki. Sannan kuma za ta yi masa idda, sannan kuma za ta ci gadonsa. Amma kuma bayan kan yana raye sake ta kan da a yi kwana aure, kaga ba ta da idda, amma kuma tana da rabin sadaki in an ɗama aure. In ba ɗama aure ba kuma za a maida mai kuɗin sana gaba ɗaya. Wannan shine mas'ala. Amma wasu malamai na ganin cewa za ta zaɓi ɗaya ne cikin biyu, in ma ta zaɓi sadaki, in ma ta zaɓi gado, wanda ya yi yawa shi za ta zaɓa. In an mata sadaki kamar misali jaka 500 ko, shi kuma gado in ta duba ta ga duk abin da fa ya bari ya kai ekibalan kin shi bai wuce ta samu jaka 200, to ina za ta? A sai dai wajen sadaki za ta. In kuma ta gado ya bar abubuwa sai ta yi can. Amma suka ce a haɗa biyu to bai yi ba. Amma wannan hukuncin da Abdullahi bin Mas'ud ya yi kuma wannan sahabin ya goya masa baya, Imam San'ani ya ce to akan sa ne za a tabbata, ba za a kauce ba. Idan duk wanda ya mutu kan da a kai matarsa bayan an ɗama aure, ku riƙa wannan mas'ala, bayan an ɗama aure to ta canye sadaki kuma za ta masa idda, sannan kuma tana da gado. To. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala man utiya fi sadaqi imra'atin sawiqan, duk wanda ya ba da wani gari a matsayin sadaki na wata mace, ko ya ba da kilan shinkafa, ko ya ba da kilan gari, ko mana ta shinkafa, ko mana ta wani abu haka, au tamaran, ko ya bata dabino, faqad istahalla, haƙiƙa wannan macen ta zamanto halal gare sa. Akhrajahu Abu Dawud wa ashara ila tarjihi waqfi. Abu Dawud ya yi ishara game da cewa hadisi magana ce ta Jabir ibn Abdullah, amma kuma hadisi ne tabbatacce cewa idan an baiwa mace wani abinci mai kima ya zamanto sadaki. Ta ce wane ni sadaki abin da nake so ka bani, to ka bani menene za a ce da Hausattawa, ko a bata gujiya maraba biyu, Sadaki ya tabbata in dai tace tana so. Duk abun da tace tana so mai balar ta kuɗi, to ba matsala, ta karɓa kuma sadaki yayi. Wa an Abdullah bin Amir bin Rabi radiyallahu an abihi radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ajaza nikaha mar'atin ala alaini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da auren wata mace akan takalma. Takalma guda biyu, da takalma na kafar dama da kafar hauni, an baki matsayin sadaki, tace tare da, to shikenan sadaki ya tabbata, kuma manzo Allah ya ce aure yayi. To kaga a wannan zamanin ma in akwai da tare da a bata takalma, to ta zo, muna da su kala kala, ko ne in take so a bata. Da aure yayi sauƙi, kaga kowa ya tafi da matarsa cikin kwana bin ga. To gaskiya akwai waɗansu su kuma za a yi ta mata gori a cikin gari, a ce ai aurenta takalmi na, oho dai ke kin hima wadda ba ita ko takalmi ba ta samu ba. Wa an Salim bin Sa'ad radiyallahu anhu ma, kaga samari na takabbara. Malam Yusuf, cikin ɗaliban ku an samu wanda suka rera da waɗannan masail su zo. Na'am, wa an Salim bin Sa'ad radiyallahu anhu ma qala zawwaja Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan mar'atan bi khatamin min hadidi. Kaje fa manzo Allah ya aura mu wani wata mace da zobe na ƙarhe. Kaga zoben ƙarhe dai ko jaka da kyar yayi, ko 300 ko jaka 5. To aka a ce tare da tace tare da shi na matsayin sadakinta. Wannan ba sai an sha wahala ba. To, wani Ali radiyallahu anhu qala la yakunu al-mahr aqalla min asharati darahima. Sayyidina Ali yake cewa bai dace ba a ce sadaki yayi ƙasa da dirhami guda 10. Dirhami guda 10 ya ce bai dace ba sadaki yayi ƙasa da haka. Dirhami guda 10 idan mun lissafa yana iya kai jaka 20 haka zuwa 30. Wanda shine aƙalla rubu'u dinar kama wajen mazhabin Malikiya. Akhrajahu ad-Daraqutni mawqufan wa fi sanadihi maqalun. Amma wannan hadisi kuma cikin isnadin sa akwai maganganu masu yawa. Wa an Utba ibn Amir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khairu sadaqi aisarahu. Mazala ce mafi sadaki, mafi kyan sadaki to shine wanda yafi sauƙi. To kaga ba sai an ce ma ga abun da zaka ba. Abun da ya dace kawai ai maka shine a dubi halinka, kai wane na a wannan lokaci. Kuma wannan shine ya dace a riƙa yi a wurare inda aka san kamar inda abubuwa suka ɗan ci gaba kuwa. Ana dubin mutum da istacinsa, wanga ɗalibi na, to kaga ɗalibi kan babu zancen kuɗi gare sa. Abin da kawai ya sani shi na yanzu na ake karatu, tana yiwuwa wani lokacin kuɗi su zo da iko Allah idan aiki ya kankama. Za a baka mata kuma tana yiwuwa ma a kula da ku duk gaba ɗaya. Rar da kai kuma ka samu kaga dole ka musu goma ta arziki. Amma kuma aka ce sai ka ka'ira abin da ƴan masu ma'aikata za su ka ba zai yi ba. Ma'aikaci ya ba da miliyan 2, kai ma ɗalibi a ce miliyan 2 za ka ba da. Wannan macen kana ji kana gani za ta, me ake cewa, dole ma za ka hidda ta ranka. Saboda sai dai kai ta kuka, babu abin da za ka ba da sadaki. To ya kamata a riƙa dubin mutane sai a riƙa musu sadaki da daidai ƙarhinsu. Sannan kai ma ka nemi wadda take ta wuce ƙarhinka, ka samu wadda masha Allah ga ta dai sadakinta ita ma dai ka san da ba zai maka wani tsanani ba, wadda ba ta da nauyi ƙwarai. Mun gane ko? To, daga baya in komi yakan kama daga nan ka samu mai nauyi. Wa ana Aisha radiyallahu anha anna Amarata bint al-Jawni ta'awwazat min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam hina udkhilat alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya aure wannan matan, a lokacin da manzo Allah ya shigo gare ta sai ta ce a'udhu billahi minka. Ta'ani lamma tazawwajaha faqala laqad usti bi mu'adhin. Manzo Allah ya ce hakikan kin nemi tsari wajen wanda ake neman tsarin sa. Fatallaqaha, manzo Allah ya rabu da ita, wa amara Usamata fa matta'aha bi salasa aswabin. Ya umarci Usama ibn Zaid ya bayar tufafi guda uku a matsayin ɗan jin daɗin da ake ma mace baya an rabu da ita. Akhrajahu Ibn Majah wa fi sanadihi rawin mataruk. Amma wannan hadisi bai inganta ba. Wannan mas'ala dai wasu na ƙoƙarin tabbatar da ita. Mazala ya auri wata mace, to sai tana da kyau sosai. Sai matansa suka zo wajenta suka ce aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan mace ta an auro mace rana ta farko ko dare na farko tana cewa ne a'udhu billahi minka, haka ya kamata ke ma ki ce. Kawai ita ma manzo Allah yana shigowa ita ce a'udhu billahi minka, kaga sun kai daga bango. Manzo Allah ce to hakikan kin nemi, aka ce da Nana Aisha na nasa su suka yi haka. Idan ka dubi Subul Salam za ka ga wannan magana daga Imam San'ani. Manzo Allah ce hakikan kin nemi tsari wajen wanda ake neman tsari gare sa, haka manzo Allah ya sake ta. An gane ko? Amma wannan hadisi abin da ake so a tabbatar su shine mas'ala ta yadda mace daɗi bayan an rabu da ita. Mace dan ka rabu da ita to addini ya tabbatar maka cewa ka ji yadda ita daɗi, wa alal musa ya qadaruhu wa alal muqtir qadaruhu, saka ce mata'an bil ma'ruf.
Ɗan jiyar da ita daɗi ne na ya kamata. Mace ka rabu da ita, to ka ɗan bata wani jika 200 ko jika 500 ko miliyan 1 a matsayin ta ɗan kama sana'a, ta ɗan sai tela, ta a ɗan koya mata riƙa samun kuɗi. Saboda in ba a yi mata wannan ba, kaga in ta ƙara idda kun ba ta samu aure ba, abubuwa da yawa za su biyo baya. To don waɗannan abubuwa gas su biyo baya, kai kuma a rayuwarka ba za ka ji daɗi ba a ce matar da ka taɓa aure ga tana kaza. Ina ga babu dai daɗi, musamman in ma kuna da ɗiya da ita. Kaga ɗiyanka na duk za a jawo ma, to sai ka ce ka ji yadda ita daɗi. Har waɗansu na ganin wajibi ne ma tamattu'un nisa, wajibi ne mutum idan ya rabu da mace ɗan jiyar da ita daɗi, ya ba ta waɗansu abubuwa da za ta yi ita ma ta kama jari, wanda za ta riƙa kula da kanta, wanda za ta riƙa neman sana'ar da za ta yi. Malamai sun tabbatar da wannan. Amma yanzu kaga aka rabu da mace, to har kayan ta ma radi da su za a yi, ta ɗauko a yi ta ce kwashe tafi gidanku, i sauri in ne iske su zan ƙone. To kaga wannan babu zance ya bata wani abu. Ita in ta yi mutumci ta ce to tamattu'ukin da aka ce a ba da a shari'a, tana yiwa ya zage ta inda bai sa addini ba. To wannan abin da ake ma mata kenan idan an rabu da su, za a jiyar da su daɗi. Wannan kuma wajibi ne wajen waɗansu malamai, waɗansu kuma na ganin sunna ne a bata. To wal aslu qissatu fi sahih min hadisi Abi Asidin as-Sa'idi. Wannan hadisi ya tabbata, sannan kuma me ake ta asalin wannan kissa yana cikin littafin Bukhari, sannan kuma ayoyi da yawa sun ka wannan magana na tamattu'un nisa kenan. Babul walima, babi na walima bayan an yi aure, to kuma ya dace a yi walima saboda a ɗan yi wani nishaɗi haka kaɗan da shari'a ta rida da shi, da auren ya ƙara me ake ya ƙara almashi. Na'am. Alaikum salam. Eh, aha. A Mala ya ce yana da tambaya, akalla sadakin budurwa irin inda muke rayuwa a Niger nawa ya kamata a ce? A sadaki Allah ya ambaci cewa wa ataitum ihdahunna qintaran, ko da ka baiwa ɗaya daga cikin su dukiya maɗuɗuwa, qintar dukiya ce mai yawa wadda ba a ma sa adadinta ba, miliyuka ce ko miliyaruka ka ba mace a matsayin sadaki to yayi. Kuma babu aƙallu sadaq a addini, babu sadaki mahi karanci da aka a lokacin Sayyidina Umar a cikin wata kissa wadda akwai maganganu akan ingancinta, Sayyidina Umar ya hukunta cewa sadaki nawa, to shikenan sai aka ce wata mace ta ce aiko Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintara. Sayyidina Umar ya ce lalle shi yayi kuskure, ita kuma ta yi gaskiya. Wannan kissa ma mai Imam San'ani ya hikaito ta a cikin Subul Salam ƙarƙashin wannan babi da muka kare. To sai aka ce aqallu sadaqa dai babu, sannan shi ma aksaru sadaqa babu. Abinda mace ta reda da shi to shine za a bata. A dokan Niger, doka ta Niger, to abin da ya kamata a ba mace a matsayin sadaki jika 50. Gayya wuce jika 50 kuma gayya ƙasa da jika 50. A dokan Niger fa, idan ka auri mace a dokar ƙasa, ka ba ta miliyan 1, radda ka tashi rabuwa tana iya ta kai ƙarar ka cewa ka rabu da ita, a ita ta nemi saki, kuma abin da za ta baka jika 50. Shine doka ta ce, jika 50 a Niger. To amma kuma akwai waɗansu wurare, musamman ina da labarin ƙasar Gashami, can cikin yankin, ina da Gashami take. Gashami, eh, wajen tsibiri ko tsibiri ta Dogon Dutse, cikin wannan zone ne take. Malamai da hukumomi sun taru a kwanakin baya, a wata 5 haka da suka wuce ko 4, suka hidda sadakin da za a baiwa mace, suka ce budurwa sadakin ta gayya kasa jika 100 nawa ne, na manta adadin, sannan kuma gayya wuce wannan adadin. Sannan mace mai ɗan ɗa ɗaya ita ma aka saya sadakin ta, mai ɗan ɗa biyu aka saya sadakin ta, mai ɗan ɗa uku, eh, mai ɗan ɗa biyu fiye da biyu, to wannan da kai da ita zaka ga abin da zaka bata, za ta ga abin da za a bata. Wannan suka tsaye da wannan sadaki. To sai aka yi ta maganganu a kansa. Ni abin da nace ba za a ce bai yi ba, saboda iyayen yara ne suka ga ɗiyansu ya dace su yi aure amma ba su da hali. Su ma matan aka ga ya dace su yi aure amma kuma ba masu zauwa neman auren, kuma ga abubuwa sun yawa a cikin gari. To hukumomi da kuma malamai da iyayen yara maza da mata za su taru mu ce su ce abun da ya dace a yi shi na kaza. Wannan sai ya zamanto doka a wurin. Wannan suna ake cin masalihul mursala, maslaha wadda za ta iya zauwa dan a gyara, saboda dan da a samu, me ake, dan da a samu matsaltsali da yawa. Yanzu kamar a Tawa, a hukuma da sarakuna da malamai za a taru a ce me ya kamata a yanke a matsayin sadaki. Wanda yake da mai yawa ya ba da, wanda kuma bai da sai a ce to ya ba da kaza. Mun gane ko? Kina aƙalla sadaki tsakanin mutum da macen ne ake yanke sa, uwaye ma ba su shigowa ciki.
Amma yanzu kaga uwa yana ke shiga ke cewa ke za a ba kaza kamar akuya ko kamar tumkiya. To kaga wannan kuma abubuwa akwai wanda ya ce jaka 200 zai kai, aka ce sai ka ce saniya, ni nace ya fasa. Tun da ana son shi da gaskiya kai jaka 200 ana iya amsa ko? To ya ce tai wani waje inda babu saniya ka je ka ɗoka. Wa alaikum salam. To kenan abu da nake gani mala a wannan matsala, gaskiya hukuma za ta iya shiga ciki, amma ba a dolin ta ba. A ƙayyade abin da ya kamata a ba da. To kai kuma da an ƙayyade ma sai ka tashi kai buga-buga dan ka samu abin da za ka kai. Ko ka sai da salular ka na ma ka kai kuɗi. No.
Inda yake da matsala ba wani sadaki yake da matsala ba.
Eh.
Inda son tallafa ma kansu ne kwanonin nan kwabobin nan masu bakwai biyu.
To malam ya ce ai ba ma sadaki ba ke da matsala kamar accessoire, waɗannan kayan na ɗaki da wane da kwabobi da kaza da wane ne, waɗannan fa duka ɗokan maraina. Nana Fatima za ka iya ce mini ba lokaci guda ne ba, amma abin da aka ba shi ne tabarma da ɗan gado sai ‘yan kwanoni. Amma yanzu a zo a ce ɗakin ta ya zama to kamar holoko. To wannan duka babu ruwanka da cewan mai cewa. Ka dai samu inda za ka sa ta, ka je can birni irin namu can haka, mun gane ko? Ka ɗauko ka zo da ita gari, ga matarka an ɗaura aure, malam abba shi kenan a ta zama. Sai a samu ɗiya masu albarka, in wadata ta zo a yi soro har sama. Kenan wannan lokaci kowa ya daidai, duk kai ƙarya ka sa kanka abin da baka da. Ka yi daidai abin da kake da, abin da baka da Allah zai cika maka. Kuma aure albarka ke cikinsa gaba ɗaya aka ce, ko? Sannan kuma abubuwa da yawa za su iya zauwa bayan aure. Wani an tambaye ya ce arziki yake so, aka ce ƙara aure. Ya zaka kuma ya ce ai kuma da ya ƙara abubuwa su rikice, to ce rabu da ita. To aure akwai arziki ciki. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Sai an samu kaza, sai ta gama lisan, sai ya gama wane ne. Wannan duka jan shekaru na za a yi. Ni aure na ina kamar dai shekaru ne za a sha wanda ba wani fa'ida. Da an yi wannan aure da abubuwa da yawa za su ragewa. Yana magance matsaltsali da yawa ga mace har ma ga namijin. Da kenan ga kure da ai ta ɗauka muku lokaci. Za ku iya cewa to kaiwa, eh mu ma muna jiran lokaci. Babul walima, babi na walima bayan an yi aure. An Anas bin Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ra'a ala Abdurrahman ibn Auf safaratan asara sufra. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, manzo Allah ya ga akwai wani alamu gare sa fatsa-fatsa irin na ma'aurata, wani turare da ake sa wajen Larabawa, da an ga mutum da shi sai a gane cewa lalle wani angona. Faƙala sai manzo Allah ce ma haza, wannan menene? Faƙala sai ce ya Rasulullah, inni tazawwajtu mar'atan ala wazn nawatin min zahabin. Wata mace na aura ne ba ta wani ɗan kasko na zinariya. Abdurrahman bin Auf akwai kuɗi gare su. Faƙala ya ce fa barakallahu laka, Allah ya sanya maka albarka. A walim walau bi shatin, kai walima koda da karamar dabba na, ko da rago ko tunkiya ko akuya ko bunsuru, ayi walima. Walima ba sai an tara maza da mata ba, mata su yi tasu daban, maza su yi tasu daban, ko maza su yi kadai, amma a tara maza da mata ana mutsitsi, ana picnic, ba ana kofatel ko mene ake ca kokatel, aje da maza da mata hada take ake ba da, aje ina na, wannan duka ba shari'a ba tace a yi sa. Ana yin abun da ya dace na shari'a a yi koda da karamar dabba. Wasu na ganin cewa in dai ma bai kai da karamar dabba ba to ga a yi, saboda manzala ce walau koda da karamar dabba ne. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دعي أحدكم إلى الوليمة فليأتها. إذا aka kira ɗayan ku zuwa ga walima to ya tahi. Idan ana walima aka ce wani an gayyace ka to ka tai. Hadisi na gaba zai ƙara hito mana da wannan zancen. Wal muslimin iza da'a ahadukum ahahu falyajib, idan ɗayan ku ɗan uwansa ya kira sa zuwa wata walima tasa, ursan kana aw nahawahu, ta an ganci ko ta waninsa, ko yayi wani biki ko kuma yayi wani abu wanda yana jin farin ciki ya tara mutane a ci abinci dan a yi godiya ga Allah, to ka karɓa wannan kira ka tahi. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sharru ta'ami ta'amul walima. Manzo Allah ya ce sharra abinci shine abincin walima. Yumna'uha may ya'tiha, wanda ya zo dan ya ci abinci to ana hana mai shiga. Ana rufe gambu ko a hana ma kowa shiga sai mai dan tike, ko kuma sai wanda aka saya da costume, har ma exigence ake a ce sai mai blansal ko a ce sai kupul. To ga wannan duk iskanci ne na zamani.
Sannan kuma wa yud'a ilaiha may abaha, wanda shi ba ma abinci zai ci ba, shine za a kira yawa, wanda shi in ya zo ma kaga ba komi bai ci, zama na ɗiza shi yana ta kalle kalle. Wallam yajibu da'awa faqad asa Allah rasuluhu, duk wanda ya ki zuwa kuma ba wani uzuri, to aka ce ya sa ma Allah da manzo. Imam Malik yana cewa idan akwai turmutsitsi, akwai maza da mata ko akwai ganguma, to in kai zaman ka baka saba ma Allah da manzo ba, ka ma yi daidai akan abin da Allah da manzo yake so. An gane ko? Idan akwai abin da shari'a ta hana, to kaga yanzu ko duk walimar da za a kiran ka ta anganci da kyar in ba a samu gangumma ba ko cakuduwan maza da mata, ko kuma mata wai su ne ke zauwa, ku ƴan mata, ƴan maza ango, su malam abba da ƴan mata amarya, wai ƴan mata su zaka suna ɗan sa muku abin cikin tire kuna ta kallon su, wai suna ke ce maka amshi ka ji fa a tara mata da maza. Malam ko ba ga ana haka nan ba, sun bari. To wannan abubuwa kaga abubuwa ne wanda suke ka rudani cikin tahiya. A ce an kamma zama, ƴan maza su kawo wata ƴar una ta rashin kunya a ɗan ruhe ta, kaga cikin ta ma ana iya ɓanna ba sani ba ko? Sannan kuma aza kujeru nan za a zama tsawon kwana 4 tun ka akai amarya, akai amarya har baya amarya, wai duka ana kai abinci, namijin da shi da ƴan abokansa, shi ma da ita da ba da ma ita ba abokanta ne ko ke kawo muku abinci. Wacce haka nan ina shari'a ta ce ai babu inda aka ce ai wannan abun. Shi sa masu mutunci sai ka iske sun ce to ga kuɗi na da aka saba al'ada ta ce a ba da na waɗannan ababen na abinci, to ba mu sai ‘yan mata amarya su zo su kawo mana komi, an yahe can su ta yi. To ka wannan masu mutunci kenan. Amma wasu in ba a yi wannan ba to ana ga ina kai auren ka ma ba a hole ba. Wani hamma abu ake auren wani ai an hole, kuma albarka ake so wai. To Allah dai ba a mai wayo. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza du'iya ahadukum falyajib, idan ɗayan ku aka kira sa zuwa ga walima to ya tai. Idan mun ce ya tai akan wannan hadisi ana nuhi in babu abin da yake na saba ma Allah da manzo. Fa in kana sa'iman, idan yana da azumi falyusal sai ya addu'a, ya ce Allah ya sanya albarka shi azumi gare sa. Wa in kana muftirin, idan baya da azumi falyat'am sai ya ci. Walau min hadisi Jabir nahwuhu wa qala fa in sha'a ta'ima wa in sha'a taraka, idan yana so ya ci, idan bai so kuma ya bari. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ta'amul walimati awwala yawmin haqqun. Manzo Allah ya ce abincin walima farko wini to wannan haƙƙi na. Ya dace ayi abincin walima a rana ta farko da aka yi amarya, ana iya ayi walima. Wa yawmu sani sunnatun, a ini na biyu kuma kenan raɗai da ka amarya, wannan sunna ce, wannan shine sunnan manzo Allah, rana da aka yi amarya to gobe sai ayi walima. Mun gane ko? To kuma wa'azi daban, walima daban. Ita walima a taro a ci wannan abinci na shine walima. A gayyaci wa'azi cikin dabra da wannan walima shi kuma wani abu ne na daban. Ana yi dan a ja hankalin mutane akan wani abu na aure ko akan waɗansu masail. Amma abinci shine walima. Wa ta'amu yawmus salis sum'a. Abincin da za a yi rana ta uku to wannan ya zamanto ayyana dan mutane su ce kai su wani fa lalle akwai wadata. Kaga abinci kwana uku aka jera ana yi. Da haka manzo Allah ce wa man samma samma Allahu bi, duk wanda ya dan ajisa to Allah zai ji wannan ne kuma zai sa ajisa, amma baya da lada a wurin Allah. Kenan wannan abinci shine aka tabbatar da shi a rana ta biyu, rana wadda aka kai amarya, to rana ta gobe to sai a yi walima. Wannan shine sunna ta tabbata. Na'am.
Wanda alheri ya same shi na
Eh.
mafi yawanci da wasu daga cikin irin waɗanda abubuwan da ya same su.
Eh.
Sai mutum ya ce to wai ya haihuwa a ranar 7 kar wanda ya zo.
Mhm.
Shi ko sun saba waɗanda
A shi abin da aka ambata nan na walima, idan an ce walima duk wani abu da shari'a ta ba da dama a yi walima idan ya samu. Na farko ana walima idan aure ya samu. Ana iya a yi walima idan an sauke Alƙur'ani. Abdullahi bin Umar, ko Umar babansa ne, bayan ya haddace wasu surori ko ya ƙare karatun suratul Baqara ya yanka maraƙi ko sa yayi walima da shi. Kuma ya kira abokai. Wani na yayi jaraba ya ci jarabawa, ya kira ƴan uwa a taro a ci abinci da a yi godiya ga Allah. Waɗannan abubuwa da shari'a ta ba da dama a yi walima a kansu. Amma matsala ta suna, a yi suna yaro a taro a yi walima, to wannan kuma ya zama wannan makaruhi na. Ka dubi littafin ɗan Fodiyo na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Sannan kuma ka dubi Muktasar, shi ma ya ambaci cewa Aikata suna a matsayin walima makaruhi na, ba haramun ba, makaruhi na. Mun gane ko?
Malam, da safe kar ma ga su ci kuma da rana suna iya zuwa kamar abincin da aka ci.
Abin da nake cewa duk gaba ɗaya, ko na sahen ko na ranan ko na dare, makaruhi na a taro don suna, ba haramun ba, makaruhi don suna a yi wannan walima makaruhi ne. Yadda ake da abincin suna ko da naman suna shine za a rarraba a tura wa makwabta. Tana yiwuwa la kana da wurin aiki da ka ce aka yi abinci sai a kama sai ka ci da wanda suke nan tare da kai. Ai ba ku yi su ba a matsayin walima. Mun gane ko? Abin da dai ya kamata a fahimta ba haramun na ba, babu wanda zai ce maka haramun na, amma an yi abin da yake makaruhi. Kuma idan an yi wannan dan a nemi a jawo hankalin waɗansu mutane tare wani gabatar da wani wa'azi ko ana sa a tura da wani saƙo, to kaga wannan shi ma an yi amfani da wata dama. Ko kuma za a haɗu dan a yi umarni da wani aiki na alkhairi, kenan sai ya shiga ƙarƙashin la khaira fi kasirin. Ko kuma kaga muna majalisi muna karatu, yanzu malam an mai suna ya ga shikka wani rago, mu kuma dama ranar mu ta karatu sai daidai dai sai ka muna ragon ya ce to fa ai mini suna kuma ga gasasshen rago da an ƙare karatu jama'a bismillah. To kaga za mu ji daɗi ko kowa zai tai gida, mu dai za mu tai gida ba mu da a fargaba. Waɗanda kuma in suka zo sai an tambaye su kaga ba a ce su ci ba. To kaga kenan wannan wurin dama abun da muka saba yi na muke yi kuma sai aka kawo muna, kenan mu ba a ta walima ta muke yi. Kun gane ko? To walahu shahidun ana Anas inda bin Majah wa an Safiyata binti Shayba radiyallahu anha qalat awlama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ala ba'd nisa'ihi bi muddain min sha'irin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa sashen matansa, ya ma sashen matansa walima da mudda guda biyu na sha'ir. Sha'ir ne kawai aka zo aka ci a wurin, kamar a ce an zo an ci wake ko an ci shinkafa ko an ci burodi ko an ci kwai, haka dai sha'ir aka ci a matsayin walima. Wa ana Anas radiyallahu anhu qala aqama an-nabi sallallahu alaihi wasallam baina Khaybara wal madinata salasa layalin yubna alaihi bi Safiya. Manzala ya aure Safiya a wannan wurin. Fada'autul muslimina ila walimati. Ana sace ni kira musulmai akan waliman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama kana fiha min khubzin wala nahmin, babu nama babu burodi babu miya kuma ta nama. Wa ma kana fiha illa an amara bil amba'i fa busita. Abinda aka shine kyalle, sai aka shinke da kyalle, fa ulqiya alaiha at-tamar wal aqat was saman, aka jefa kitse da caku da kuma wani dabino. Kenan abinda aka saya shine dabino da sauran kitse da abubuwa aka yi walima. Kamar a ce ka yi walima sai ka fastek da abubuwa haka na dabino kawai a ci a matsayin walima, shi ma yayi. Ka dai wannan walima sunna ne, saboda wani zai ce Allah ya sa albarka ko kuma dama abin da ake so kenan a mas'ala ta aure. Muttafaqun alaihi. Wa an rajulin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza ijtama'a dha'iyani fa ajib aqrabahuma baban fa in sabaqa adu ma fa ajibu alladhi sabaqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aza wannan ka'ida, duk da yake wannan hadisi yana da rauni, cewa idan mutum biyu suka kira ka walima, to wanda yake kusa ga gidanka to shi zaka fara tafiya, saboda yana da haƙƙi na maƙwabtaka. Idan kuma wani ya riga, to wanda ya riga shi zaka amsa ma walimarsa. In baka iya tafiya ba biyu kenan lokaci ɗaya. Wani ya kira ka ƙarhe da sahe ƙarhe 7 walimarsa, a da dare ƙarhe 8 walimarsa ta aure, wani kuma ya ce ma ƙarhe 8 shi ma walimarsa ta aure, kuma rana guda. To wanda ya fara gayyata ka shi zaka fara zuwa, ko wanda ya fi kusa ga gidanka shi zaka fara zuwa. In kuma zaka iya zuwa duk gaba ɗaya, wannan kuma kai kaso. Wa ana Abi Juhaifa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la akilu muttaki'an, manzala ya ce bani ci a kishingide. Rawahul Bukhari. Kenan ba a so mutum ya ci abinci ba yana kishingide, sai dai ya tashi ya zama daga nan ya ci sai abinci. Wannan kuma irin walima mayya kenan, inda za a aza abubuwa na kishingida, a dan kishingida haka. Wa an Umara ibn Abi Salmata qala qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam ya gulamu sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni ya kai yaro, ka ambaci Allah, ka ci da hannunka na dama, sannan ka ci abin da yake gaba gare ka. Ladabi kenan da aka ma yara a wurin cin abinci don su samu tarbiyya ta gari. Wa ibn Abbas annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam utiya bi qas'atin min saridin, an kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ƙwarya wadda ke da kwai abincin sarid a ciki. Sarid shine dambun nama. Faqala manzo Allah ce kulu min jawanibi ha, ku ji ta gehe gehe, kowa ya ci gabansa ta gehe gehe. Wala ta'kulu min wasata, da ku ta tsakiya. Fa innal barakata tanzilu fi wasta, saboda albarka tana sabkowa tsakiya. Yanzu an kana ma aka sa tsakiya da miya, Wani daga can tsakiya zai ɗauka, a ya ɗauke muku albarka. Ko to a fara ta gehe gehe ana ɗan jawowa kaɗan kaɗan, wannan shine yafi. Saboda albarka a tsakiya ake saukar da ita, kuma in wani ya kwashe ta kaga ya bar ku da gaya. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba aibanta abinci ba ko kaɗan. Ayi abinci manzo Allah aibata bai taba ba. Kana izashtaha shay'an akalahu, manzo Allah idan ayi wani abun da ya birge sa sai ya ci. Wa in karahu tarakahu, idan kuma ya kyamace sa sai ya bar sa. Wannan kuma mas'ala ce ta tsakanin abinci da yadda ake yin sa, kuma yana da kyau mutum ya riƙa yaba abincin matarsa, ko da ya ɗan yi tanka ko gishiri ko ya ce amma wancan abincin ga yayi, ko ya ɗan yi santa haka ta ƙarya. Mun ga wannan duk yana ƙara ta ji daɗi. Ya halitta sosai mana, ai ƙarya ta halitta tsakanin miji da mata. Kenan mutum gatta ya abinci ya ce tanka ko ya ce gishiri, ya dai bata, ya yi ƙoƙarin ko da yana rumtse dona dai yana ci, ya ce wancan amma abincin ga na yau ya yi daɗi. To sai ta ƙara a gobe ta gyara hannunta, kuma ka ɗan ba da kyauta, tana wa kaina baka dama an ce daidai kuɗinka daidai miyarka. In ka ba da dala 30 mace ta sayar da za a ta maka miyar dala 30. In ka ba da jaka ta sayar, ita dai ba ta ba a yi, amma dai kai in ka ci ka san da ta lalle kai na baka gyara ba. To ku riƙa gyara musu miya don ku ji daɗi. Sannan kuma wannan yana da alaƙa da mu HDN. Kaga ka zo kuru a baka abinci ka ci kuma ka ce wai abincin gane ko daɗi bai ba. Haba. Bayan kuma ya ce yi malam, duka ya ce yi komi, ya ce abincin gane bai daɗi ba. Amma kuma ya ce yi. To kaga wannan kuma rashin godiya ne. Wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala la ta'kulu bishimal, la ta'kulu bishimal fa inna ash-shaytana ya'kulu bishimal. Aka ce dak ku ci da hagu saboda shaytan shine yake ci da hagu. Wannan kuma har ƴan bariki ko kuma waɗanda suka ɗau waye sai ga mutum yana shan ƴar shayi, ga ƴar shayi shi da kofi nan ga burodi yana ɗan gullusa yana sha. A'a, dan ɗauki hannunka na dama gullusa, wangana ka aje burodi ka ɗauka ka sha. Wannan shine barikanci, sannan kuma shine musulunci. Amma wancan da kake ya zama shaidanci saboda shaidan yake kama kana ci. Mun gane? To kaga duk yana yi. Ya dan kama burodi yana dan cira da hannun dama yana ci, daga nan kuma ya dan sha shayi. Haka yayi. Amma a ce waƙa kama nan kama nan, wannan ba tabi'a ce ba ta gari. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا شرب أحدكم فلا يتنفس في الإناء. Idan ɗayan ku yana shan abin sha gayyayi sheɗa a cikin abun shan sa, sai dai ya sha ya jaye, ya sha ya jaye, ya sha ya jaye. Mun gane ko? Ko kuma yayi kwada kwada, shi ma wannan kwada kwada yana sa cuta ga zuciya ko kuma ga koda. Idan shi ma ba a san mutum ya kwak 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 ya ce a'a, ka ɗan aza daidai gwargwado sai ka abun. Kaga komai mun maida mu tura, amma kuma asali na musulunci na. Yadda kaga suna ɗan shan ruwa haka mutum ya kurɓe ya gaba, haka ya kamata mu sha. Amma mutum in dai ruwa zai sha, kai ga sai ya zauna ya ta mata ila bismillah sai ya ɗauka. Wani sai ya amshi, wannan ba shine ba daidai. Wala Abi Dawud an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma nahwahu wa zada aw yanfahu fi, ko yayi busa a cikin ruwa ko a cikin abinci, wannan duka bai dace ba. Babul kasan, babi na raba aure, babi na raba tsakanin mata. Kana da mace biyu to zaka raba musu kwana. Ya za a raba mu waɗannan matan kwana? Mu yi wannan babi ko mu shiga cikin littafi na gaba? To kaji ma'aurata suka ce a yi sa. Babi na raban kwana. An Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqsimu lin-nisa'i. Manzo Allah yana raba ma matansa kwana. Fa ya adilu, kuma manzo Allah yana yin adalci tsakanin matansa, ba ma wanda ya kai sa adalci sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu, yana cewa Allahumma hadha qasami fi ma amliku, wannan shine rabon da ni cikin abin da nake da mallaka. Wala talumni fi ma tamliku wala amliku, Allah ga a kama ni cikin abin da ku kuke mallakar sa, ni ban da mallakar sa. Rawul arba wa bin Hibban wal Hakim. Wannan hadisi kaga manzo Allah yana addu'a cewa Allah ga fa ni abun da ni na rabon kwana, sai dai kuma ga a kama ni cikin abin da kuke da mallaka, ni kuma ban da mallaka. Menene? Kowace kwananta sai a zo wajenta kuma a kwana can wajenta. Allah ya san yadda rayuwar ɗan adam take, tana yiwa a wata kana da sha'awa, wata kuma baka da sha'awa. Amma ka tar da sha'awar wata radda kake wajenta baka ba ita, amma kuma radda kake wajen wata sai a kai mata abun wajen wata, kaga wannan kai ne ba kai daidai ba. Ko ce a bata haƙƙinta, ka zo gidanta, ka zo ɗakinta, inin da aka bata ko kuma lokacin da aka bata dama nata ne. Wannan in kai haka yi adalci. In ba kai ba kuma hadisi na gaba ya ce Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man kanat lahu imra'atan, wanda yake da mace guda biyu, famala ila ihdahuma, sai karkata ga ɗaya, to ja a yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'ilun, zai zo ɓangaren jikinsa a ranar tashin kiyama ya shanye, saboda ya zamanto bai adalci tsakanin matansa. Ko ka sai wata uniform, wata ka sai mata, ko kana ma wata waɗansu abubuwa na jin daɗi da farin ciki ranar ta, wata kuma baka mata. To wannan duk abubuwa ne wanda ba su na adalci tsakanin mata. In baka yi adalci, ka zauna da mace ta gado ɗaya har ku mutu. Wa ana Anas radiyallahu anhu qala min sunnati, daga cikin sunna fa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi wannan hukumar rafa'i gare ko, idza tazawwaja ar-rajul al-bikra, idan mutum ya auri budurwa, wannan shi aka fi so, alal sayyib, yana aure da bazawara shekara ku 10 tare ko 8 ko 1, a kama inda ha saba'an, to ya tsaya wajen wannan budurwa amarya kwana 7, sun makasama, daga nan a fara rabon kwana. An gane ko? Kwana 7 yana koya mata addini, ga zamantakewar gida, ga yadda take, kana sanar da ita wasu abubuwa, kana koya mata wankan janaba da salloli, kaga in tana yi da kyawu. Ka san mace ba wai tana nan tana zuwa makaranta ba, mata Allah ya gafarta musu, amma kuma addini akwai ragwani. Kina wannan kwana 7 kwana ne na a koya mata addini, a ga yadda lamuranta suke. Kuma wannan bai nuna ba ruwanka da uwar gida fa, a'a, uwar gida zaka zo wajen ta ku yi fira, ka ji matsaltsalin da ke da kwai da sauransu, kuma kwana ka ta gidan amarya tsawon kwana 7 in budurwa ka aura. Daga nan sai a fara rabon kwana. To rabon kwanan kuma za ku zauna ne ku uku ku tsara, ko kai ka tsara, amma kuma ka nemi su shawara. Wance da wance, ni abin da nake so in riƙa raba muku kwana, ko wace zan mata kwana ɗaya sai in ta gidan wance. Yau ina nan wajen ki, gobe ina wajenta. In ya musu shikenan. In kuma aka ce kwana bibi, in kuma aka ce wance na da ini, ni ina da dare, ko kuma wance na da awa kaza, ni ina da kaza, wannan tsakanin ku na ba wanda yake shiga magana ku. Wa idza tazawwaja sayyiba, idan kuma ka aure bazawara bayan kana da mace, a kama inda ha salasan, sai ka zamna wajen bazawaran kwana 3, saboda ita ana ga akwai abubuwan da deja ta san su. Yanzu sai da dan daidaita mata zama a cikin gidan, a ce mata wanga kwana ba a shiga, ga inda ake shiga ko. Sun makasama, daga nan sai a fara rabon kwana. Wannan haka ake yi addini. Wa an Ummi Salmata radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma tazawwaja, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tazawwaja ha, ya aure ta ita Ummu Salma, aqama inda ha salasan, ya kwana 3 a wajenta. Wa qala, sai ce innahu laysa biki ala ahliki hawanu, ba ho matsala game da ƴan uwanki wanda nake aure da su. Wa in shi'ita sabba'atu laki, wa in sabba'atu laki sabba'atu linisa'i, in kina so zan ƙara miki kwana 7, amma kuma ki san da cewa fa in ni fita nan bayan 7, to kowace sai an mata bakwai bakwai. Hakan da a dawo wajen ta kamar ina ga ayi watanni. Ƙara dai a bar su kwana ɗaya, an san dai akalla akan kwana 10 za ta samu kwana ɗaya. Amma kuma a ce aka yi mata 7, kaga abun sai ya ita da kanta ba za ta so ba a yi haka. Wani Ummi Salmata radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu mun karanta. Wa ana Aisha radiyallahu anha anna Saudata bint Zam'a wa habat yawma hali Aisha. Sam'a ibn Zaw'a, Sauda bint Zam'a ta ba da kwananta ga Aisha radiyallahu anha. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqsimu Aisha ta yawmaha wa yawma Sauda. Manzo Allah yana raba kwana biyu yake da Nana Aisha, tana da inin tanata kuma tana da inin Sauda. Sauda ta ga ita ta tsufa, dan haka ita ba sai an samu matsala ba. Nana Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son ya kwana wajenta, da haka tace ta ba ta kwananta. Ita dai tana nan a gidan manzo Allah, amma kuma kwananta ta ba Nana Aisha. An gane ko? Kenan dan mace ta ma miji, ta ba miji, ta ba abukiyar zaman ta kwana, wannan ana ga babu laifi. Sannan waɗansu ma sun yi gaba akan cewa tana iya mata saida. Miji kai ka dawo kana son ka zama wurin amarya, to kuma lokacin kwanan uwar gida na, ta ce to nawa ka sai, kana iya ka bata wani abu kai can. Mun gane ko? Wannan tsakanin ku na shi gida. Akwai waɗansu karatu wanda ba a yin sa a nan tsakanin ku abin gashi me ake cewa ƴan boko wanda ba su da aure. Na ma'aurata na wanda sai mun ja layi da su sai a yi shi da su. Haka dai ku dai riƙe wannan sama sama. Wani Urwa radiyallahu anha qala qalat Aisha radiyallahu anha ya ibn ukti, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yufaddilu ba'duna ala ba'din fil qasam fi muksihi indana. Aisha take gaya mu wannan ɗan uwanta Urwa cewa manzo Allah yana adalci tsakaninmu kuma bai fifita wata a wata wajen kwana. In wagana da awa 5, lalle ita ma waccan su za a mata, waccan su za a mata. Wa kana aqalla yawman illa wa huwa yatufu alaina jami'an fa yadnu min kulli mar'atin min ghairi masisin. Manzala a kowane ini sai ya shiga cikin ɗakin ɗaya daga cikin mu Yayi kusa da ita yana tambayar ta waɗansu ababen ko kuma ya kwantar mata hankali, wance wai shin komi lafiya yau ya ake? Dan mace tana son haka na malam, tana sa a riƙa ja hankalinta, a riƙa tattalinta, ana nuna mata ƙauna da soyayya, ko da ba gidanta ba za a kwana. To haka manzo Allah yake yi, hatta ya baluga allati huwa yawmuha fa yabitu inda, sai ya kai ɗakin wanda zai bacci, daga nan kuma shikenan kaga ba zai fita ba. Mun gane ko? Kenan wannan shine falala, shine daraja ta miji. Kana da mace biyu, to ko wace zaka yi dan shiga wajenta ko da ba kwananta na ba. Abun da dai bai dace ba ai shine a sadu da ita, wannan ba irin ta ne ba. An gane? To amma a zo kusa gare ta har ma a sumbance ta ko kuma a yi mata hira, wannan babu wanda ya hana. Kaga wannan sabanin da magana ta mai Izziya ya ce in kana da mace biyu a ɗakin wadda zaka kwana, waccan ba ɗakin ta ba kake, to in ka zo mala a bakin ƙofa ma zaka ta a bani hullata ga can baka shiga. In ka shiga to kayi zalunci wacce ne. To kaga wannan ya sa hadisi. Manzala ka ce yana shiga. Hulla zaka amsa sai ka ce a mako mini, wai ka tsaya bakin ƙofa. To kaga wannan maganar manzala ita ce za a bi. Wal muslimin ana Aisha radiyallahu anha kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza salla al-asra bara ala nisa'ihi thumma yadnu minhunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka yi sallar asar yana shiga ɗakin matansa kuma yana kusanta su da zama da hira da jin yanayin da suke ciki. Wa na Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yas'alu fi mardihi allazi mata fi aina ana gadan. Manzo Allah yana tambaya a cikin rashin lafiyar da bai tashi ba, yake cewa a gobe wani ɗaki zan kasance? Yuridu yawma Aisha, yana son a kai sa ɗakin Aisha, wannan ɗaki yake so. Fa azina lahu azwajuhu yakunu haisu sha'a, fa kana fi baiti Aisha. Matansa aka taru aka ce to manzo Allah ina kuke so a kai ku kujiya? Yace a kai sa wajen Nana Aisha radiyallahu anha. In ko kaga mace tana ana ƙoƙarin cewa wance wance, to akwai abubuwan da take yi ko kinan sai ku gyara mata. Wana qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada safaran aqra'a baina nisa'ihi. Manzala idan ya nufaci balaguro to yana ƙuri'a da matansa. Fa ayyatuhunna kharaja samuha kharaja biha. Duk wanda kwanan ta ya fito to da ita za a tafiya. Kana da mata uku, ka rubuta tafiya ko ɗaya, nan kuma ba tafiya ba, nan ba tafiya ba, ko a sai sunan wance da wance da wance. An gane ko? Wance tafiya, wance kuma ba tafiya, wance ba. Kamar ai wannan ku su yi ƙuri'a sai a sanya a cikin wani abu a karkaɗa kowa ta ɗauko, wadda ta ɗauko tafiya. To in kuma kuka tsara ma kanku cewa idan zan yi balaguro a wannan wata da ke zan tafi, idan kuma a wancan wata ne da wagga zan tafi, ko kuma waga aka yi kwana nawa ga ai wannan ku ne kuka tsara ma kanku. Amma in zaka wani balaguro, zaka tafi wata mission ta sati, kuma an ce maka malam kana aita da matar ka ma, wannan kaga mata biyu gare ka sai ka musu ƙuri'a. Da wani abu ya taso in biyu ne kaga sai ka ce to waccan za a tafiya da ita. In kuma kun shiga tsarin ƙuri'a to kuma sai a riƙa yin ƙuri'a a kowane lokaci. Mun gane wannan? To kun banda dubara, an ce kuna zan wata dubara sai ku sanya wadda kuke so sunanta, duk wanda aka ɗauko ita ce dai za a iskiya. To kaga ba a bari ke in gani, ba a gani saboda sunanta na dai. Eh, da an ce sunan wa kika ɗauko, ta kalli wacce da kenan sunan wacce na ce to kawo, sai shi sauri shi amshi. Ita ma waccan sunan wace kawo, saboda an san da dubara ta aka musu. To mata kuma ku riƙa lura a wannan mas'ala. Sannan wannan mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu shine idan an yi ƙuri'a bayan an dawo gida, mutum ya tafi wani aiki ko mission ta 'yan bariki, ya yi kwana 5 tare da wata mace da ƙuri'a ta sa ta ci aka tai da ita. To idan an dawo sai an rama waɗannan kwana biyar biyar ko ba sai an rama ba? Wannan ita ce mas'alar mu ta biyu. Ba inda aka hikaito cewa manzo Allah da ya dawo sai da duk ya rama ma waɗannan kwana biyar biyar. A in za a wata tafiya ko ba a sake ƙuri'a, hakan ne ake yi. Kenan wadda ta ci ƙuri'a ita da ita za a tafiya. Mun gane ko? Aha.
Wanda ta ce ƙuri'a ɗin nan, in za a yi wata tafiya kuma za a sa sunan ko kuma
A za a sa sunanta, sai in kuka saya ma kanku kaidi. In kun samu kanku kaidin ta to ke kuma tahiya ta bi ba da ke ba. In ka ji ana ƙuri'a to tana mata huɗu gare ka. Mun gane. Amma in mace biyu na ana iya ce to ke za a tafi da ke wata rana kuma a tai da wance. Mun gane ko? To.
Wata sunna ya mutu ya yi.
To kaji wata sunna an kace sai an kama jiki. Wani Abdullahi bin Zam'a radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yajlidu. Waɗansu an tai musu addu'a dan ga mace 10, mace shekara 10 ana tare ko 15 malam. To ka sai an ta addu'a dai ya samu ya ƙara.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajlid ahadukum mar'atuhu jaldal abdi. Wannan karatu na kowa da kowa ne, dan mata su ce su ma dai an shiga kin su. Manzo Allah ce gan mutum ya taba matarsa kashi irin yadda ake ba bawa kashi. Wannan bai dace mutum ya samu matarsa ya talakada. Lalle mace za ta iya abun da masu zayanu suna dan buga, amma ka buga buga aka ce ba mai cutar da ita ba. Kuma ba zarumi ne ba in ji manzo Allah mai ba mace shi kashi. Mace ana dan lurar da ita na dan mata faɗa in ta yi abun da ya kai ka ko a dan buge ta ba mai cutarwa ba. Amma a samu ta ai mata ƴar goye ko a bata kashi, to kaga wannan baya da kyawu. An gane ko? Akwai waɗanda aka ce suna ba mata kashi, wannan ba tabi'a ce ba ta addini mutum ya ba mace shi kashi. Eh, za ku zamanto masu zaya hannu. Babul khul. Muje? Babul khul, babi na hul'i. Hul'i shine mace ta fashi kanta ga namiji saboda a raba musu aure. Mun gane hul'i ko? Mace ce ta ce ba ta son miji, to yanzu kuma sai a raba wannan auren. To za mu gani rabawa ne ake ko kuma saki ne ake yi, shine hul'i. Wani ibn Abbas radiyallahu anhuma anna mar'ata Sabit bint Qais atat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah. Wannan macen ta zo ta ce ya ma'aikin Allah, Sabit ibn Qais ma uti ma uibu alaihi fi khulqin wala dinin. Wani fa ni bazan aibace sa ba game da addinin sa da kuma tabi'unsa. Walakin ni akrahul kufra fil Islami, ina kyamar in yi wani abu na kafirci bayan musulunci ya hana. In yi wani abun da zai iya fushi da ni kuma Allah ya fushi da ni bayan kuma a musulunci bai dace ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aturidina alaihi hadiqatahu, manzala ya gane. Yace zaki maida masa gonarsa da ya baki a matsayin sadaki? Faqalat tace na'am eh. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqbil al hadiqa wa talliqaha tatliqatan. Manzala ce ka bata ka amshi gona kuma ka mata saki ɗaya. Wannan shine huli. Rawal Bukhari wa fi riwayati lahu wa amaruhu bi talaqa, manzo Allah ya masa umarni cewa ya rabu da ita. Rabuwa aka ce, in mun zo ƙarshe za mu yi talhisi. Wala Abi Dawuda wa Tirmizi wa hasanahu anna mar'ata Sabit bint Qais khala'at minhu faj'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam iddataha haidatan. Manzo Allah ya sai iddar da za ta yi shine jini ɗaya, ta gane ba ta da ciki, shikenan an gama. Wa fi riwayatin abu bi kenan muka karanta. وفي رواية عن عمرو بن شعيب عن أبي عن جدي رضي الله عنه عند ابن ماجه أن ثابت بن قيس كان دميما. ثابت بن قيس ya kasance mutum ne wanda yake gajere wanda gasa dai haka ko. Wa anna mar'atuhu qalat, matarsa sai ta ce law la makhafatullah, da ba dan jin tsoron Allah ba, iza da kala alayya la basabta fi waje, in ya shigo gare ni zan tofa masa miyau ko mashina. Wali Ahmad min hadith Salih bin Abi Hatma wa kana zalika awwal khul'in fil Islam. Wannan shine farkon hul'in da aka yi a musulunci. Wannan mas'ala ta hul'i, ana hul'i, muka ce abin da ake cewa hul'i shine mace ta ce ba ta son miji, a raba aure, shine hul'i. To za ta maida mai sadakin da ya bata ne. Sannan kuma ba shi ba yake gallaza mata har ta nemi ma a raba auren. In shi ne ko dala ba za a bashi ba. In ta zo gida alƙali ta ce wani shi ke matsa mini har ya hidda mini wannan auren cikin raina, to dala ba za a bashi ba, saboda shi ne ke da laifi yanzu. Amma ita ce ba ta so, to wannan za ta biya sa sadakinta, sadakin da ya bata. Wannan sadakin da ya bata, malamai suka ce yana da mahanga guda uku. Imma ta ba sa sadakinsa gaba ɗaya wanda ya bata, imma ya nemi ƙari, imma kuma a rage akan abin da ya bata. In ta maida mai duk gaba ɗaya, lura da wannan hadisi na. In kuma aka ce ya ta ƙara masa, to shi na ya nemi cewa ba zai rabu da ita ba sai ta ƙara masa. Tana yiwa akwai wanda ta hanga mai abin ga. To kaga sai ya ce to shi kuma sai an ba su sadaki kaza in dai tana sai ya rabu da ita ya ba ta kaza. To kaga wannan kuma haƙƙin sana. Ko kuma ta ba su abin da bai kai ba sadakin ta iya amsa, shi kenan hul'i ya tabbata. Sannan kuma ana hul'i da shayarwa, tana da yaron da take shayarwa, cewa shayar da yaron nan shine hul'in kada zan baka kuɗinka, wannan ya halitta. Ko cikin da ke gare ni naka, ciyarwa dama tana akan ka tunda ina da cikin ka, to ciyarwar tan a matsayin hul'in da zan baka shi ma ya halitta. Mun gane ko? To an yi hul'i an ƙare, kuma hul'i ya tabbata. Shine mace ta ɗauki fansar kanta da kanta ta ba wannan mijin, aure ya zamanto ya zo ƙarshe. To in ya zo ƙarshe, wai shin hukuncin alfasuhu za a mai a ɓata auren, ko kuma hukuncin rabuwa ne za a yi, kuma in za a rabuwa, rabuwa nawa za a yi? To waɗansu malamai suka ce alfasahu za a yi a ɓata aure.
Idan an ce alfasahu za a yi, radda suka sake shiryawa, ka san namiji da mace sai Allah. In suka sake shiryawa, to in aka dawo igiyoyinsu da ke da kwai a can baya su ne za su ci gaba da su. Kenan saboda alfasahu ne aka yi. Mun gane ko? An ɓata auren na. Yanzu kuma in sun ka dawo suka shirya, to kuma za a zo a ci gaba. Tare da ɗaura sabon aure, in bata ƙara idda ba. In kuma saki ne aka yi, hadisin an ce a sakata saki ɗaya aka mata ko? Idda ta kuma jini ɗaya, to kenan kaga in suka shirya a dawo a ci gaba da tafiya tare, to kaga akwai igiya biyu tsakanin su tunda saki ne aka yi. In kuma kan ta ƙara idda na aka maida ta, shikenan, hul'i ya tashi. In kuma bayan ta da idda na aka ci gaba da zamowa tare, to shikenan kuma abin da za a ɗaura musu aure a kansa shine igiya biyu, saboda can an yi saki ɗaya a matsayin hul'i. Sai kuma abin da za ta yi shine aka ce a wannan hadisi ta yi idda guda. Kenan macen da aka tabbatar da hul'i ne aka mata, ba zancen ta yi jini uku ne ba ko wata uku, jini ɗaya ne za ta yi, haida guda, shikenan ta ƙara idda, wani zai iya fitowa ya aure ta. Idan dai aka zo aka ce mace hul'i na aka yi tsakaninta da mijinta, abin da ya kamata a rubuta mata haida ɗaya, a ce mata in kika yi haida ɗaya sai ki zo a rubuta miki kin ƙara idda, yau wanda yake so ya zo ana ɗa muku aure ku yi auren ku. Haka ya kamata a yi. Amma kuma a mazhaba ta Malikiya to sun ɗauki hul'i a matsayin saki, kuma saki guda uku da aka mace hul'i sai ta yi jini guda uku. Mun gane ko? Wannan shine ake aiki da shi a gida alƙali. Zama in aka yi hul'i za a rubuta wa mace cewa za ta yi tsarki guda uku ko jini guda uku. Shikenan kaga zama ya same ta. Amma kuma da za a yi fatawa, a zaka a neme ka fatawa, kai da ba alƙali ba za ka ga abun da ka gani shine jumhur suke a kansa. Amma da an zo gidan alƙali to su hukunci suke yi. Za a yi maka hukunci da jini uku mace za a yi mata, kuma saki ne a matsayin saki uku. Mun gane ko? Kenan ku bambanta tsakanin hukunci da kuma fatawoyin malamai. Na'am malam.
In ya mutu kuma kafin nan.
To, in ya mutu kan dan bayan an yi hul'i sai mutumin ya mutu. In aka ɗauka akan cewa saki ne aka yi kuma guda ko fasahu ne aka yi, to in dai tana cikin inda bata ƙare ba zata masa takaba, sannan kuma zata ci gadonsa. Mun gane, idan an ɗauka saki aka yi ɗaya ko fasahu aka yi, amma kuma ya ka ɗauka ta saki uku aka yi, to kaga shikenan. Da ya mutu ba za ta mishi idda ba, ba za ta ci gadon shi ba. Sai in fa yana da rashin lahiya, da cikin wannan rashin lafiya ya rasu, kuma cikinta aka yi hul'i, to kuma za a iya dawowa akan wannan mas'ala shi ma, ta dawo neman abin gashin ta ake cewa gadon ta.
Kenan shi fasahu da igiya biyu za ta dawo idan
A shi fa sau kamar an buɗe aure ne, kamar auren ya taɓa zamantowa comme si il n'a jamais existé, shi alfasa, an ɓata. Yanzu in za a sake dawowa shi kenan sai an ɗama aure sannan kuma a ci gaba da mu'amala da igiya uku, shine alfasahu.
Idan kuma aka ɗauki saki kenan wannan ba sai an sake ɗan aure.
A in tana cikin idda ba sai an sake ɗaura aure ba, in kuma ta ƙara idda sai an sake ɗaura aure da igiya guda biyu.
Na'am.
Na'am malam.
Za ka ɗauke shi matsayin saki na yanzu bai da damar ya sake kuma sai ta yi wani
A sai ta aure, sai ta aure. Wannan shine ka ya ka ɗauka matsayin saki uku hul'i, to sai ta yi aure sannan zai sake aurenta. Mun gane ko? To.
To Ustaz, yanzu na ɗauke ta a matsayin saki guda.
Eh.
Sai kuma ta gama idda.
Eh.
Yanzu in za su za yi zai neme ta.
Shine aka ce ai nan sai an ɗawa aure, sai an sake ɗaura aure.
Sadakin da ta maida
Sadakin?
wanda ta maida musu.
Shi yanzu in sun shirya shi zai sake ba da sadaki yayi. Eh.
Kowa ya shekara 30.
Ko bayan shekara nawa ne in dai bata taba aure ba. Mun karanta a hadisin baya ko cewa manzo Allah ya mai da diyar shi bayan shekara 6. An gane ko? Kenan ko bayan shekara nawa ne in bata yi aure ba, to kawai igiyoyin suna, in kuma ta aure to da igiya uku za a dawowa, saboda wani aure ya shiga tsakani.
Ni na ga kawai guda wani wanda ban kawai da yake ba shi ba ne ba shi ne saki ba.
Eh.
An yi ta negotiation shi ya haƙuri ya haƙuri.
Kaji ko?
Yanzu kuma bayan ta yi da ita. Kawai Allah ya yarda shi na wanda ya ƙara tsara masa.
To, dama wani lokacin in aka yi saki sai ka ga an dawo kuma da sabuwa soyayya, abubuwa sai ga sai a hankali. Mutum ya ta kewaye kewaye Ko ya hau katanga ya faɗo, kaga zai je shi a baya. Kenan gaskiya abin da ake cewa shine sai an ta haƙuri, sai kun ta haƙuri da matan ku ta zama, Allah ba ku zaman lahiya. Wanda ba su yi wasu kuma Allah ba su mata na gari. Mata Allah ba su maza na gari, su ma maza Allah ba su mata na gari. Dan sai ayi haƙuri, komai sai ayi haƙuri. Don abin da kake jin da ana ta hankurin nan shina, kun ba gane shina sai in ka shiga. Ya ka maka wani abu guda sai ka ce lalle sai an yi haƙuri. Kai ma ka zama to mai wa'azi. Ha? Eh, wanda suke son ƙara ka suka ce su ma a musu addu'a Allah ya ba su mata na gari su ma. Kuma Allah ya haɗa ku da mata na gari wanda za ku samu zamantakewa mai kyau surtu tsakaninku da matanku. Za a kawo da za ta rikita gida gaba ɗaya. Eh, Allah ya kawo da za ta zamna lahiya da uwar gida, a zamna kamar ƴan uwan juna. Wannan shine ake so kuma ana samu. Allah ya ba ku mata na gari masu ƙari da masu neman su yi. Allah ya taimaka. Amma to ba za a ce dai ku bari ba a yi ɗaiɗai daga nan a yi gaba. Allah dai ya ba mu alheri. To, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.